دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu da sauraro a da kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So Allah maɗaukin sarki muke ƙara godewa da ya haɗa mu a wannan darasi namu na shida daga cikin darasin wato da muke yi na wannan wata mai albarka a gare ka mai azumi. To in ba ku manta ba, a darasin da ya wuce mun yi bayani akan abubuwa da Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana wanda su ne wato azumi yake koyarwa. Azumi makaranta ce, makaranta mai girma wanda tana ilmantar da mu abubuwa masu yawa. Daga cikin abubuwa da take koyar da mu, makaranta ce ta koyar da mu na haƙuri. To makarantar haƙuri, haƙuri ba ƙaramin aiki ba ne. Sa'an nan makaranta ce take koyar da mu kiwon lafiya. Domin shi mutum idan ya zama da'iman abinci zai ta ci, zai ta ci, to zai ta fama da wato rashin lafiya daban-daban. Shi yasa yana da cikin hikima za ka ga likitoci wani lokaci ko awon jini za su maka ko wani za su yi, sai ce ka je ka yi azumi ko da na awa 5 ne ko na awa 10 ko na awa 2 ne ma, ma'ana dai kar ka ci abinci na wannan. Wannan yake nuna maka cewa ashe azumi wato yana kare mutum daga sharrin rashin lafiya. Azumi tarbiyya ne, makaranta ce ta koyan tarbiyya. Tarbiyya na kyawawan halaye, tarbiyya na ɗabi'u na gari. Makaranta ce da ke koya mutum taimakekeniya. Makaranta ce wacce take koya mutum tsari, ya zama yana da tsari a cikin al'amuransa. Makaranta ce wacce take sa mutum ya lizimci al'ummansa, ya san cewa haɗuwa da al'umma shine mafi alkhairi. Shi sa azumi mutum ɗaya baya yin shi a watan azumi, dole ne sai an ji gaba ɗaya al'umma sun haɗu sannan suke yin azumi. Kamar aikin haji, mutum ɗaya baya yin aikin haji. Wannan duka yake nuna mana kenan wato yana koya maka ruhi na 'yan uwantaka, ruhi na haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe don a tafi tare. To daga cikin falala na watan azumi akwai falala masu ɗimbin yawa. Daga cikin falalarsa shine ya ishe ka abin alfahari, Allah ya raba azumi da me da karan kanshi, ya sharrafa ka da cewa azumi nashi ne. Misalin hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu wanda yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa qala Allahu ta'ala, Allah yana cewa qala Allah, Allah yana cewa kullu amalin bin Adam lahu illa siyam. Duk wani aiki da ɗan adam zai yi, wannan aikin na ɗan adam ɗin ne, ladan za a bayyana mashi a fili, illa siyam, sai dai azumi shi kaɗai shine ba a bayyanawa. Fa innahu li, to azumin nan nawa ne. Allahu akbar. Wa ana ajazi bihi, ni ne zan sakan yawa wanda ya azumin. Kaga ashe wannan kawai ya ishe ka, azumi na Allah ne. Kenan duk duniya ba wanda zai iya zuwa ya faɗi ga adadin ladan da Allah zai ba mai azumi. Wataƙila hikimar da ke cikin wannan, domin azumi wani sirri ne tsakanin bawa da Ubangijin shi. Ba wanda ya san wanda yake azumi sai shi Allah da ya wajabta maka azumin. Ya hana ka kaka ci abinci, ba wanda yake tare da kai a ko'ina sai Ubangiji. Ya hana ka ka sha abin sha, ba in ka sha abin shan nan ba wanda zai iya ganin ka in ka ɓuya sai Ubangijin da ya yi ka. Haka nan kuma wato ya hana ka sha'awarka ka kame ta, idan ka aikata abin da bai ce ka aikata ba, ba wanda ya sani sai Allah maɗaukin sarki. To Allah maɗaukin sarki sai ya ɓoye, da yake ka yadda ka yi wannan don shi, to shi ma sai ya ɓoye ladan, sai zama ba zai ba wanda ya san adadin ladan. Abin zai fito ɓaro-ɓaro a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, yake cewa kullu amal bin Adam yudha'afu alhasanata ashara. Kowane irin aiki na ɗan adam ana ninninka mishi ladan, wato alhasanata asharata amsaliha, zai ba da lada Guda 10 10 10 10 a kowane aiki. Ya ce ila 700 da'ifin, za a ninka maka zuwa saboda 700. Sai ya ce illa siyam, sai dai azumi kawai. Qala Allahu azza wa jalla: illa sawm fa innahu li wa ana jzi bihi, yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajali. Yace sai dai azumi kawai, ni ne zan saka mishi. To za mu sake sharhi ga wannan hadisi bi iznillahi ta'ala idan Allah ya kawo mu darasinmu na bakwai, domin mu samu mu yi bayanin shi dalla dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.